Kun san waɗannan jeren giyar laccocin da na rinka yi a garin nan shine Allah ya rufa mana asiri a garin nan da ikon Allah. Fitinar da ta danno wa garin nan wallahi ta fita Maiduguri, ta fita Maiduguri. Saboda waɗancan 'yan Maiduguri samun wanda ya iya karatun Umdatul Ahkam ko Arba'un Hadis cikinsu da wahala. A nan Zaria kowane ustaz ya iya Riyadus Salihin, ya iya Bulugul Maram. In ya hau wannan muguwa aƙida an kaɗe. Shine muka zo muka fara series of lectures. A lokacin ma wasu da yawa ba su ma san me muke nufi da laccocin ba. Shi yasa Abdulkarim Albashir, dattijan 'yan jarida a Kaduna, ya rubuta wani sharhi bayan labarai, ya mutsu-mutsu da gwamnatin Najeriya a ciki a tashar wata tashar FM a mai yake da suna a Kaduna aka karanta sharhin bayan labaran. Ya ce gwamnatin tarayyar Najeriya ko kaɗan ba da gaske take ba, ƙarya take game da faɗa da Boko Haram. Sai ce saboda idan da gaske take, mutane irin su Albani ya kamata ta girmama su ne, ba kamata ya ta koma tana faɗa da su ba. Sai ce don haka ƙarya take. Saboda Rediyo Najeriya Kaduna sun gayyace mu, da ni da Malam Sunusi Gumbi da Abdulkarim Albashir. Muna zaune da su a ɗakin rediyon, haka suka koma suka yi kawai, ni suke kallo kawai. Da aka fito, Abdulkarim Albashir ya ce, "Oh, ayar Allah kenan, Zariya birnin ilimi, eh yanzu akwai irin ku kuma." Shi da an ɗauko shi ne ana ga ya ƙware game da sanin tarihin duniya gaba ɗaya. Da na zo na balle da bayani, wallahi kawai haka ya koma kawai yana kallo. Malam Sunusi Gumbi kun an ce, "To alga ta malamai zaka ce?" Sai ka ce, "Ga kuna jin ga abin da malamai suka faɗi sun ta me za mu ce?" Aqidan mu ce ta salaf wallahi. Allah madaukakin sarki ya taimaka.